Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau zan yi bayani akan Opay. Ga masu amfani da Opay, don Allah ya kamata su tsaya su saurari wannan bidiyon daga farkon shi har ƙarshen shi. Bayanin da zan yi akan shi ne ba komai bane illa ga masu tura kuɗi, zaka sun ce sun tura kuɗi bai je ba, matsalar network. To daga yau insha Allah kukanku za a share muku kukanku insha Allah. Amma abin da nake roƙo, ku tsaya ku kalli bidiyon nan daga farkon shi har ƙarshen shi. Ku danna liking kuma ku yi sharing ga 'yan uwa da Allah su amfana, saboda matsalar nan ba ƙaramar matsala ba ce ba. Saboda za ga wani ya tura kuɗi kuma kuɗin bai je ba. Kuma a ta samun matsala irin a je wajen wannan, a je wannan banki, ana ta complain complain, abubuwan ba daɗi. To wannan bidiyon naku ne, da Allah ku tsaya ku kalle shi daga farkon shi har ƙarshen shi. Misali mu je za ka ɗauko Opay Business. Yauwa, za ka je Play Store ɗinka, in ka ɗauko shi gashi nan, za ka rubuta Opay Business, gashi nan ni nau ya fito. In kai download ɗin shi kamar haka, zai nuna ma wanda za ka installing. Ni da yake already ina da shi, gashi nan ya nuna in yi open kawai in shiga. Kai in baka da shi za ka installing kafin ya nuna maka wannan. In ka yi sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta open ɗin nan kamar haka misali. Yauwa, ga nan da yake ni ina da shi ya nuna, kawai zan sanya password ɗina ne in shiga. Kai kuma da yake baka da shi, za ka sa lambobin wayan ka ne, ka cire zeron farko, ka sa security naka wanda kake amfani da shi a wancan Opay ɗin. Duk account ɗin ɗaya ne. Ni da yake ina da shi already ya nuna min, ga nan na sanya login, na sa password ɗin guda shida misali, ga nan ya buɗe. Na za mu je yanzu sai mu je mu nemi wani guri da aka rubuta more, gashi nan daidai nan. Inda aka rubuta more ɗin nan, in ka danna zai nuna maka tsarukan su nan kala kala daban daban, sai ka tsari sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. Mu za mu yi amfani da inda aka rubuta network misali. Ga wani guri nan da aka rubuta network, nan za mu taɓa. To a nan ne za mu gane matsalar network ɗin wancan bankin da kake so ka tura ma kuɗi. Idan yana da network za ka gani. Ga nan inda aka rubuta deposit withdraw ɗin nan. Waɗanda za su tura kuɗi masu amfani da POS shine za su yi amfani da nan, za su duba nan. Bankin da za su tura ma kuɗi gashi nan, sai su duba sunan wane banki ne katin da aka ba su su cire kuɗi, sai su duba shi gashi nan. In ka duba shi ka je can gurin, ga nan an sanya Mastercard da Visa da Verve, sai ka duba daidai gurin. To ka ga misali na farko gashi nan yana da 25% Mastercard ɗinsu kenan. Visa ɗinsu enough, yana da network cikakke. Verve ɗinsu yana da 23. To in ka gan shi haka kada ka tura kuɗinka, bai da network. In ka gan shi ƙasa da 60 kada ka tura kuɗi, kar ka cire kuɗin kai. Yauwa, su kuma ga masu amfani da
Yauwa, sai kuma ga waɗanda za su yi transfer, su kuma waɗanda za su yi transfer gashi nan deposit nan, sai ka danna. In ka shiga zai nuna masu ma ga tsarukan su nan. In ka gan shi ƙasa da 60 kada ka tura kuɗin. Yauwa, sai ka bari sai ya huce 60, abin da ya sama shine za ka tura kuɗin. Shine zai je na daidai, za ka ga shi ya ji da wuri. Amma in ka gan shi ƙasa da 60 kada ka tura. Ga su nan kuma sai ku zaɓi sunan bankin ku, ku duba daidai gurin gashi nan, sai ku duba a namba nawa yake. Yauwa, nan ne ƙarshen bidiyon. In bidiyon ya burge ku, ku daure ku danna mana liking